Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka dai samu nasarar kama wasu muggan 'yan ta'adda da suka tsere daga cikin gidan yaron Kutukale da ke nan a yankin Tilaberi. A kuma zalika dai za dai ku da wasu dai suka fara maganganu akan cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi kamar gidan yari na Kutukale kuma duk irin tsaron da yake tattare da shi, amma a ce wai har 'yan prison sun tada tarzoma kuma 'yan ta'adda wasu da dama daga ciki sun gudu. Wasu magani suke to tun asali ma menene amfanin ajiye 'yan ta'adda da kuma masu kirarin jihadi tunda an san sun kashe mutane bila adadin. Haka kuma zalika dai za dai ƙara sauraron inda sojojin ƙasar ta Jamus suka kammala ficewarsu daga cikin jamhuriyar Nijar ɗin, inda suka bayyana akan cewa rashin fahimtar juna ne yasa su dole dole za su bar ƙasar ta Nijar ɗin kwata-kwata. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ma'aikatar cikin gida ta jamhuriyar Nijar ta ba da umarnin ga ɓangarorin jami'an tsaro daban-daban domin su kasance cikin shirin kota kwana sakamakon balle gidan yarin Kutukale da 'yan ta'adda suka yi, da kuma waɗanda masu kirarin jihadi ne, da kuma 'yan ta'adda da dama da aka kama da suke tsere a cikin gidan yari na Kutukale da suka tsere. Amma babban abin ya yi gagarumin matuƙar ba al'umma dabban al'umma mamaki irin gagarumin tsaro da ke tattare da gidan wannan yari, amma kuma wai hakan sai da aka samu wasu suka arce, yayin da dai wasu ke tunanin kamar cewa tabbas fa akwai lauje cikin naɗi. Amma kuma cikin hukuncin Ubangiji, hukumomin jami'an tsaron ƙasar ta Nijar sun samu nasarar kama wasu 'yan ta'addan daga ciki da suka tsere. Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun ƙarfafa matakan tsaro a gundumar Tilaberi da nufin farautar fursunonin da suka arce a ranar Alhamis da La'asar daga gidan yarin Kutukale mai tazarar kilomita 50 daga babban birnin ƙasar ta Yamai. Kawo yanzu dai ba a bayyana yawan waɗanda suka gudu ba, yayin da ma'aikatar cikin gida a wata sanarwa ta umarci ɗaukacin gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomin ƙasar da sarakunan gargajiya da kuma shugabannin addinai da su ɗauki matakan zuba ido tare da faɗakar da al'umma kan buƙatar sanar da ma'aikatan da zarar an lura da baƙuwar fuska a yankuna ko kuma cikin karkara da kuma cikin ƙauyuka. Mummunar tarzomar ce aka ayyana cewa ta ɓarke a gidan kasan Kutukale cikin yanayin bazata kurkuren da ke ɗaya daga cikin mafi tsatsauran matakan tsaro a Nijar. Wannan gidan yari wuri ne da aka tsare wuri ne da ke tsare da 'yan ta'adda da masu safarar miyagun ƙwayoyi da makamai da kuma gaggan 'yan ta'adda da kuma muggan 'yan takife. Zuwa yanzu wannan lokaci ba a bayyana adadin waɗanda suka sha ba, ko da yake wasu rahotanni da babu tabbas kansu na cewa an ɗebi makamai da kuma tarin motoci daga gidan yarin, wanda kuma hakan yake ƙara ba al'umma mamaki akan cewa ta ya za a yi fursunoni har su samu nasarar tara tarzoma da kuma ƙwace da kuma guduwa da wasu tarin makamai da kuma motocin yaƙi na jami'an tsaro duk da irin gagarumin tsaro da ke cikin gidan. Tuni da hukumomin birnin Tilaberi suka kafa dokar hana fita da ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe, matakin jim kaɗan da aka faɗaɗa shi zuwa ilahirin garuruwan gundumar da zumar hana mutane shiga daga wasu yankuna na daban-daban. Shugaban ƙungiyar Conseil Elevos North Tilaberi ta makiyayan arewacin jihar Tilaberi, Bubakar Diallo, ya gargaɗi jama'a da su ba da haɗin kai a ganin yadda za a yi domin ganin an kamo sauran 'yan ta'addan da suka arce daga gidan yarin. A shekara ta 2016 da shekara ta 2019 ma an yi barin wuta a gidan yarin Kutukale lokacin da aka kai wasu hare-hare da aka ɗora alhakinsu a wuyan 'yan ta'adda a matsayin yunkurin fitar da mutanensu daga kurkuku. To sai dai abin da ya wakana a wannan karon, masana sha'anin tsaro na cewa abu ne da ke da alamar hazo tattare da shi. Ya zuwa lokacin da haɗa muku wannan rahoto kuma ba su yi ƙarin bayani ba kan abubuwan da suka biyo bayan matakan da suka ɗauka daga faruwar wannan tarzoma ta la'asariyar Alhamis zuwa ranar Juma'a. Gidan yarin Kutukale dai mai ɗaruruwan fursunoni na da tazarar kilomita 50 da birnin Yamai ne kuma kilomita 110 da Tilaberi babban birnin jihar, wanda kuma dubbannin al'umma da dama suka shiga rudani da kuma zillumi akan cewa kamata ya gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta ƙarfafa.
ƙarfafa kwakwaran tsaro, kuma kazalika a gudanar da gagarumin bincike a wannan yanki da kuma gidan yarin, domin fa tabbas 'yan Nijar da dama sun ce cewa su fa ba za su yadda ba, tabbas akwai lauje cikin naɗi gurin tada wannan tarzoma a gidan kaso. Ya zama dole mahukunta su yi gagarumin mai da hankali da kuma gagarumin ƙarfafa tsatsauran bincike, domin akwai wasu 'yan ta'addan da ake yunkurin ganin an fitar da su, wanda kuma hakan ba fa lalle ba ne ya haifar da ɗa mai ido a ilahirin yankin Sahel ma baki ɗaya. Don fa tabbas wannan guduwa da kuma wannan tarzoma da aka tada a gidan yari abu ne wanda yake tattare da lauje cikin naɗi. Hukumomin Jamus ta ce za ta kammala rufe sansanin sojan samanta da ke birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a ranar 30 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2024. Rundunar sojan Jamus ta cimma yarjejeniyar wucin gadi da mahukuntan Nijar ne kan tsawaita zaman dakarunta har zuwa ƙarshen watan Mayun da ya gabata, bayan da dakarun MINUSMA ta Jamus ɗin take ciki ta kammala fita daga Mali bisa rashin fahimtar juna daga ɓangarorin biyu. Duk da amincewar da Nijar da Jamus ɗin suka yi da farko, da ƙarshe rashin fahimtar juna ya kunno kai dangane da ɗan wasu muhimman batutuwa, ciki har da rashin tabbas game da batun baiwa sojan Jamus da ke jibge a Nijar kariya. Majalisar mulkin sojan Nijar ɗin ta CNSP ta sanar da cewa ba za ta ba su kariya ba, lamarin da ya tilasta wa gwamnatin Berlin ɗaukar matakin kwashe sojojinta da ke sansanin a birnin Yamai a ƙarshen watan gobe. Batun na rashin baiwa sojojinsu kariya da ya ƙara harzuka mahukunta Jamus ɗin matuƙa, yayin da dai suka fusata kan cewa tunda gwamnatin Nijar sun ce cewa ba za su ba su kariya ba, don haka su fa kwata-kwata ba wani amfanin zaman su a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A cewar ɗan majalisar dokoki Christian Schmidt, da ke kuma zaman mamba a kwamitin tsaro na majalisar dokokin Jamus da Bundestag, kana mamba a kwamitin tuntuɓar juna na ƙasashen biyu. Sai dai kuma duk da ficewar dakarun sojin na Jamus daga Nijar, har zuwa yanzu ba a yanke ƙauna ba a cewar ɗan majalisar, domin kuwa ɓangarorin biyu ka iya ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu. Ko da yake ɗan majalisar dokokin ta Bundestag Smith ya ce dakarun sojin Jamus ka iya duba hanyoyin da ya dace su miƙa wa takwaransu na Nijar kayan aiki da ba su da wata buƙatar kwashewa nan take. A cikin yanayi na shagube, Schmidt ya ƙara da cewa sojojin na jamhuriyar Nijar ka iya amfana da kayan har ma sababbin abokan hulɗarsu na Rasha su ci gajiya. Dangane da batun inda ƙasar Jamus ɗin za ta karkata akala kuwa domin jibge dakarunta da tazarar ta fice daga Nijar a cikin wani yanayi na rashin tabbas, Schmidt ya nuna da cewa za su sake nazarin sharuɗan da aka gindaya mana kuma za su duba hanyoyin inganta duk wata hulɗa da za su yi a tsakaninsu tun daga tushe daga hukumomin da ke kan karagar mulki. Na majalisar dokokin na Jamus Christian Schmidt ya ce ƙawancen Sahel Alliance da ministan harkokin raya ƙasa ta gwamnatin Jamus Svenja Schulze ke jagoranta, mai mazauni a birnin Nouakchott na ƙasar Murtaniya, ka iya taimakon Jamus wajen bibiyar al'amura a yankin. Da yake bayyana kan cewa har yanzu dai ba su wani cire rai ba da gwamnatin Nijar, kuma kazalika suna ganin cewa za su iya sasantawa a teburin sulhu.